Wannan shine sabon mashin ɗin da aka ƙirƙira domin ya taimaka mutane su mutu ba tare da ka ji raɗaɗin mutuwa ba, kamar da scientists ɗin da suka ƙirƙira suka faɗa. Shi dai wannan mashin ɗin, kamar da kuka gani, an ƙirƙire shi ne domin duk wanda ya gaji da rayuwarsa yake so ya mutu, ya je ya shige birim ya kwanta ya mutu. Kamar gani suka ce ka mutu da swagger, wato death with style. Kamar gani wannan baiwar Allah da alamu ta gaji da duniya, ta shige tana mutane bye bye da flower a hannunta. Scientists ɗin da ƙirƙiri wannan mashin ɗin an samu suna Dr. Death, kamar da kuka gani, wato likitan mutuwa. Mutane da yawa sun soki wannan mashin ɗin, amma shi asalin mashin ɗin an yi shi ne domin euthanasia. Euthanasia wata hanya ce da mara lafiya wanda yake jin jiki aka fidda rai da shi yake bi domin ya kashe kansa. To akan haɗa baki da likitoci da kuma shi 'yan uwan mara lafiyan da shi idan yana iya magana, sai a amfani da wannan dama a bar duniya. Amma fa wannan euthanasia ɗin haramun ne a musulunci ma, ba kyau mutum ya kashe kanshi, haramun ne. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, wannan mashin ɗin already an fara amfani da shi a Switzerland kamar yadda labari ke yawo. Amma akwai gidan jaridun da suka ce fa ba a fara amfani da shi ba. Shi dai wannan mashin ɗin mai suna Sarcopod, kamar kuka gani, yana rage decreases oxygen level, yana ci rage oxygen ɗin da kake shaƙa. Sannan kuma zai sa maka wasu sinadaran da zai sa ba za ka ji zafi ba, daga nan kuma sai ka baje. Har yanzu dai ƙasashe da yawa sun kori wannan abu, sun ce ba su yarda da shi ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu dace.